Sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa masu girma, muna masu ci gaba da darasinmu na mu koyi addininmu. A satin da ya gabata mun yi magana akan batun tahiya. Abin da za mu magana a yau shine batun in ana tahiya ana miƙar da ɗan yatsa ko kuma ana kaɗa ɗan yatsa. In ka so za ka miƙar da ɗan yatsa, wannan manuniya ɗin nan ana miƙar da ita kuma ana kaɗawa. Wajen kaɗawa an fi so mutum ya kaɗa haka yana ɗan motsawa. Amma duk yanda mutum ya kaɗa, malamai sun ce ya yi, amma ba a son a ɗauki abun ya zama kaman wasa ake yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama in yana tahiya yakan miƙar da ɗan yatsansa, kamar da Imamu Nasa'i ya ruwaito daga Abdullahi bin Zubair. Wani lokacin kuma yana motsa ɗan yatsansa, yana yi yana addu'a. Wannan annabi kan yi haka, yana har yana cewa wato kaɗawan da ake yi yana da nauyi akan shaiɗan, ya fi a ɗaga guduma ana buga mishi, ya fi guduma zafi akan shaiɗan. Wannan hadisi ne wanda Abu Dawuda da Albaihaqi suka rawaito daga Wa'il bin Hujr. Saboda haka ‘yan uwa, wannan guda biyun duk wanda mutum ya yi wato ya tabbata. Abu na biyu shine wato yanda ake yin sallama, yanda ake fita daga sallah. Ana fita daga sallah ne ta hanyar yin sallama. Sallama kuma ta zo da siga guda huɗu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi kan yi sallama da damansa ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ta hagunsa ma ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ya zo a cikin wato hadisi wanda aka samo shi daga Abdullahi dan Umar, inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin sa a haka. Idan ya karkata fuskarsa har ana ganin kuncinsa, ma'ana yana karkatawa sosai, kar a karkata ba a karkata sosai ba. Na biyu, yakan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu a na farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu a dama, assalamu alaikum wa rahmatullah a ɓangare na hagu. Wannan shine na biyu. Na uku, yakan ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Kun gani? Na uku kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Na huɗu, wannan ya zo daga Abdullahi dan Umar game da Imam Ahmad ya ruwaito. Na huɗu, yakan yi sallama guda ne, sai assalamu alaikum, ya fuskanci ƙibla ya ce assalamu alaikum, sai ɗan karkata kansa kaɗan, assalamu alaikum. Wanda wannan shine galibi wanda Malikiya suka ɗauko, wanda sai da Aisha tana cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe a cikin ɗakinta, dama ya saba yin haka, da ya dawo daga sallar isha zai nafila raka'a biyu sai ya kwanta, in ya farka sai ya nafila kuma raka'a takwas a jere, sai ya yi takwas sannan sai ya zauna ya tahiya, sai ya miƙe, sai ya kawo raka'a ɗaya cikon na tara ɗin, to sannan ya zauna ya yi tahiya ya yi sallama. To a nan ne yake cewa ta ji shi ya ce assalamu alaikum. To saboda haka yan uwa, wannan su ne nau'ukan sallama guda huɗu da suka tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan za a kiyaye, na farko daidai wa daida ne, a dama assalamu alaikum wa rahmatullah, a hagu assalamu alaikum wa rahmatullah. Na biyu shine na farko akwai ƙari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu a ɓangaren dama, a ɓangaren hagu assalamu alaikum wa rahmatullah. Na uku kuma akwai assalamu alaikum wa rahmatullahi a ɓangaren dama, assalamu alaikum a ɓangaren hagu. Na huɗu kuma shine za a fuskanci ƙibla kawai a ce assalamu alaikum. To wannan shine abin da ake faɗa a fita daga sallah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Yana cewa miftahu salati at-tuhur, mabuɗin sallah shine tsarki, wa tahrimuha at-takbir, haraman sallah kuma shine kabbara. Daga lokacin da kai niyya kace Allahu akbar, to ka shiga sallah kenan. Wa tahliluha at-taslim, fita daga sallah kuma shine yin sallama. Da zarar mutum ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ko assalamu alaikum, to ya gama sallah kenan, komi ya halatta kuma a gare shi. Wannan hadisi ne wanda Imam Tirmidhi ya rawaito daga Aliyu dan Abi Talib. To muna fatan Allah ya taimake mu mu fahimci yadda ake addini. Allah ya haɗa mu haɗuwa ta gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, akwai masu yin haka da kai, baka ce ba ka kai magana a kansu ba.
In ka ai duk rashin tsayawa a koya ne ai.
Da
Rashin tsayawa a koya ne.
To wanda za su yi haka ɗin da kai su babu laifi a kansu.
Wani haka zai yi.
Ya girgiza kai.
To Allah dai karɓa.
Amin amin.
Ina kurakurai. Sai shirinmu na.